أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin suna. Mutum ya ji an ambaci sunansa, an kira shi an ce Muhammadu Rabi'u ko Muhammadu Tasiu ko Muhammadu Awalu ko makamancin wannan, ko kuma ya ga an rubuta sunansa a wani wuri. Ga abin da Shafi Gani a Nablus yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 23, yake cewa shi suna a cikin mafarki yana yin nuni a bisa lalle wanda ya yi wannan mafarkin yana nuna cewa zai samu dukiya, kamar da ake cewa ai wane sunansa ya ɗaga, kuma zai samu dace da dacen da ya kamata, kuma zai samu kuɓuta daga kuɓutar da ta dace. Idan ya ga sunansa maimakon yana da suna mai kyau, sai ya ga sunansa ya koma suna mara kyau, to lallai hakika za a canza mai suna, kamar yadda za ka ji an ce Malam Makaho ko Malam Gurgu ko wani abu makamancin wannan. Ma'ana zai samu wani abu mummuna da ya sa a canza mai suna. Jama'a, babi da yake da alaƙa da suna yana iya yin bayani da yawa, saboda ya danganta da yanayin shekarun mutum, ɗabi'a, al'ada, addini. Ta haka za a iya gane suna zai zama ɗaukaka ga mutum ko kaskanci ko wani abu makamancin wannan. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.